Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kunyarta tana iya tuna mata sanda Abdulsar ɗin yake musanyen waya da ita, ya aje mata wayarsa ya ce ta bashi tata, a ga wanda ya fi gaskiya a cikinsu, a ga wanda saurayi ko budurwa za su kira. Ashe a sannan wala Allah sabon layi kenan yake sakawa, ko layin da ba a san shi da shi ba. Sannan tana iya tuna sanda yakan rufe ta da masifa cikin zallar kishi, yana cin alwashin duk randa ya ga wani ya kula ta ko ta tsaya da shi, ba shakka sai ya masa ɗiban karen mahaukaciya, ya sada shi da ƙasa, ya take wuyansa. Ko me zai faru in dai a kanta ne, sai dai ya faru. Tana iya tuna sanda yake tsaida ta ya raka ta makaranta ko wani guri da kansa. Tana iya tuna sanda Fafuri hana ta shiga kasuwa, ashe duk bogi ce, ƙarya ce. Ashe bayan ita har da Sawwama wadda ya kai magabatansa. Anya ko magabatan da gaske ne, ba na haya ba ne ba? Anya ko ba na bogi ba ne ba? Saboda babu iyayen arziki da za su je maka maganar aure wannan satin, wani satin kuma su je maka gidan su wata da sanin su. To bayan ita da kuma Sawwama, mata nawa ya yaudara? Wannan Allah ne kawai masani. Cikin daren ta yi wa kanta da kanta faɗa, ta gaya wa kanta cewa da bata san Abdullahi ba kafin shi, kuma wasu sun yaudare ta, ta kuma ci gaba da rayuwarta ba tare da komai ba ya same ta ba ko ya sauya ta ba. Haka nan a yanzu ma za ta ci gaba da rayuwa babu shi, za ta ɗora daga inda ta tsaya. Ba za ta bari damuwar wanda bai san da damuwarta ba ya dame ta, damuwar wanda baya doron duniya ma gabaki ɗaya. Kai ko da yana raye, dukkan namijin da zai miki haka bai cancanci ki damu kanki saboda shi ba, saboda ya nuna duniya cewa you are a zero behind decimal point, baki da wani decimal point, baki da wani amfani a tare da shi. Ke da babu duka ɗaya, don me zaki damu da irin waɗannan? Me yasa irin wannan namijin zaki ɗora damuwarki akan shi? A daren a kuma sannan ta yi wa kanta alƙawarin cire dukkan damuwar wani abu banzan namiji da ya yaudare ta. Ta kuma dasa kanta takunkumin tserewa soyayya da kuma nisanta ta bakin iyawarta, har sai ta ga abin da ya ture ya buzu naɗi, ko kuma abin da alƙalamin ƙaddarar ta ya rubuta ya tabbata. Sosai Hajja ta yi mamaki washe gari da ta ga sakewa a tare da Zahra, wanda san bata yi tsammanin ganin hakan ta tare da ita ba. Bata tanka mata ba, sai ta ci gaba da biye mata. Can ƙasar ranta tausayin Zaharan yana rana ratsa ta, duk inda ta gifta sai ta bi ta da kallo. Hakika ta haɗu da jarabawa mai tsauri da wahala, amma kullum fatanta ya zama da nasara ce a rayuwarta. Irin hakan Zaharan ta lura da kallon da Hajjan ke mata, ta fahimce ta sarai, amma sai ta yi murmushi. Waya yake ta kallo na ne tsohuwa, ko dai na miki kyau ne? Kai Hajjan ta gyaɗa sannan ta ce, ina miki fata da addu'ar wannan ya zama karanki na ƙarshe da zaki sake fuskantar ƙalubale irin wannan kaf rayuwarki. Sai ta rausayar da kai kawai cikin zuciyarta tana amsawa da amin. Wannan karan ma Ummin ta kasa jurewa ta sai da ta tsiye ta. Ina wuro, ki gaya min gaskiya idan akwai wani abu a ƙasa. Wallahi Ummi, ban san komai ba, ban san me ke faruwa ba. Shiru Ummi ta ɗanyi na wasu mintuna sannan a sanyaye ta ce, kin tabbatar ba sai da musu mutunci kike yi ba? Sosai magana ta yi ma Ummin kanta nauyi da Zahara, sai dai ya zama da dole ta yi wa Zaharan wannan tambayar, saboda uwa bai kamata a muhalli irin wannan da kike bincike da kwakwafi ba ki dinga ɓoye wasu maganganu wai dan kawai kunya da nauyin su. Kan Zahara ƙasa tana fitar da ƙwalla ta ce, Allah ya tsare ni Ummi, Ubangiji ya tsare miki ni, kuma har abada bana fatan ya bani iko ko damar da za ta sanya ni fatali da tarbiyyar da kuka gine ni a kanta. Wallahi wallahi ko da tunanin aikata hakan bai taɓa zuwa kaina ba, bare na aikata. Ummi, ki yarda da yarki. Nan na yawar ajiyar zuciya ta sauke. Na yarda da ke, ba kuma wai ina zargin ki ba ne ba, amma ya zama dole na yi aiki na uwa, na bincika da kyau da tabbatar addu'ar da kullum ba dare ba rana nake miki, ke da yar uwarki da ma sauran dukkan yaran da ke gidan nan, ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Na yarda jarabta ce kamar yadda take rubuce a rayuwar kowane musulmi. Ki ci gaba da addu'a, kada ɗimuwa ko zafin jarabawa ya sa ki kasa cin ribar haƙurinki. Karɓi wannan, ta faɗa tana miƙa mata wata doguwar takarda. Addu'o'i ne a rubuce a cikinta, addu'o'i ingantattu masu ma'ana wanda suke ɗauke da kalmomi masu girma da tsarki gami da kambama Ubangiji, waɗanda su kaɗai sun isa sanya nutsuwa a zuciyar bawa da samun biyan buƙata daga wajen Ubangijin talikai. Godiya ta yi wa Ummi sannan ta baro sashen. Tun a ranar sai ta soma addu'o'in, ta dinga jin sukuni da nutsuwa yana ratsa ta. Ta sake jin zuciyarta wasai kuma fes. Haƙiƙa Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce ku saurara, da ambaton Allah kawai zukata suke samun nutsuwa. Lallai babu abin da ya kai ambaton Ubangiji sanya nutsuwa a zuciyar mai damuwa.
Cikin satin ta haɗa kayanta da komai ta koma bakin karatunta. Tunda komai ya daidaita an koma makaranta, ta kuma fuskanci karatunta da kyau. Ta watsa da duk wani damuwa da hayaniyar soyayya. Babu wani ɗa namiji da take tsaiwa ta kalla sau biyu, sau biyu ma ba dai ta saurari kalaman bakinsa. Duk ta musu kuɗin goro ga baki ɗayansu. Wannan kenan. To bayan wani lokaci zaune take cikin ɗakin kwanan ɗalibai wanda ya zama na mallakin su ita da Hindatu, Batula da Janna. Yayin da Nadiya da Farida suke ɗaki ɗaya daura da nasu, su da wasu mutum biyu. To amma idan baka sani ba za ka zaci dukkan su ɗaki guda suke, saboda kusan komai a nan ɗakin su Zahra suke, hatta da abinci ɗaya suke yi. Duk da ba su fiye ma girka abinci ba, sai dai siyowa kawai suke take away. Idan kaga girkakken abinci to aikin Zahra ne. Sau tari suka mata korafi tana wahalar da kanta da wani girki, ta bari kawai su siyo take away. Takan ce, Ni ban saba ba, abincin da zaka girka da kanka ya fi albarka. Sannan kayan abincin da na zo da su daga gida sai na jibge su su lalace, ko kuma na maida su gida idan an tambaye ni na ce ƙawaye ne suke siya min ina ci. To su din ma idan ta dafa kowa da fifi yake wajen ci, saboda ita din ba baya bace ba wajen iya girki. To kamar yau din ma ɗakin nasu cike yake da hayaniyar 'yan mata, kasancewar suna cikin ranakun ƙarshen mako ne, kuma wannan karan kusan dukkaninsu ba su je gida weekend ba. Ita Zara saboda CA da za su fara, kuma a satin za su yi kusan guda huɗu, shi yasa ta ga gwara ta zauna waje guda ta yi karatu sosai. Yau din ma ita ta dafa musu abinci, kowa ya ci ya ƙoshi. Da suka kammala sai ta ja takardunta da system ɗinta saman gadonta ta bar su nan tsakar ɗakin kan kafet ɗin da suka malale ɗakin da shi. Yar Allazi Boko ta ji suna tsokanar ta, bata kula su ba sai murmushi kawai da ta ci gaba da karatunta. Ba ta son ta tsaya ta kansu su ɗauke mata hankali. Su ma sukan yi karatu amma sai dai bai ko kai natan ba. Sukan ce sun gaji ba su iyawa, da sun taba iya yadda za su iya suke ajiyewa su shiga sabgar su. Yanzu ma yadda suke masu chatin na yi har da ƙawayensu Batula daga wani ɗakin. Ana tsaka da haka ta ji Mardiya kawai, ta ji Mardiya ƙawar Farida ta luƙa ashar. "Feri, zo ki ga, maza maza zo ki ga." Da sauri Farida ta aji ta wayar ta matso kusa da Mardiya, sai ta zare glass ɗin fuskarta da ƙarfi ta furta, "What? Muhsin ne fa? Wata fa na ga ya ɗora yana furta kalaman soyayya a ƙasan pic ɗinta. Kan bala'i." Sai ta faɗa tana ɗauko wayar da sauri tana duba wajen status ɗinta. "Zo ki gani, ni bai nuna a jerin na status ɗin ba. Babu status ɗinsa." Dariya wata Rabi'a da ke zaune kusa da su tai. Ta tashi ta zauna tana cewa, "Wai ba ku gane me ke faruwa ba ne? Ai na taɓa gaya miki Farida, tun kwanaki kika ƙi yarda. Kin zo kina wani jin kin isa kin kai. Wai waye ya gaya miki ma cewa a yanzu ana cika baki akan ɗa namiji? Ai wannan lokacin ya wuce, lokacin cika baki da alfahari da ba su amana 100%. Everybody listen to me." Ta faɗa tana gyara zamanta sosai a tsakiyarsu tare da miƙe kafafunta. Haka nan maganar da Rabi'a ɗin ta soma faɗa ta ɗauki hankalin Zara. Bata sauke littafin hannunta ba amma hankalinta na kanta. Luggar mazan yanzu za su iya yin budurwa 100 ko 1000 ta WhatsApp, kuma za su iya ɗora hotonta a status, amma kuma duk sanda za su ɗora hoton ɗaya to fa za su cire dukkan sauransu su sanya a jerin waɗanda a ranar ba za su ga status ɗinsu ba. Ba za su cire ba har sai hoton ya yi disappearing, ko kuma ranar naki pic ɗin za su saka, sai su cilla waccan cikin inda suka ciro ki, ke kuma a fito da ke don ki gani ki ji daɗi ki kuma ƙara amanna da su. So duka abin bogi ne. Duk yadda suka biyo miki ki bi musu a haka, kada ku saurara, kun ji ko? Ku yi musu yadda suke muku kawai. Da kun samu na ɗauka ko ku ɗauka ku watsar da su. Ta ƙarasa faɗa tana sheƙewa da dariya. Maganar status ɗin ta baiwa Zahra mamaki, wato kullum sabon salo suke fiddawa. Sai dai fatan samun shirya, amma kuma zancen gogayya da samari barkatai sam shawarar ba ta yi mata ba. Sai ta taɓa bakinta kawai ta ci gaba da karatunta. Gefe guda hayaniyar ta cika mata kunne. Da Allah ya taimaka zuwa wani lokaci suka fara raguwa da kaɗan da kaɗan har ɗakin ya rage daga ita sai Hindatu, wadda ta haye gado ta kwanta za ta ɗan rage bacci a cewar ta kafin ta tashi ta yi karatu. Turo ƙofar ɗakin da aka sake yi da ƙarfi ya sa Zahra ɗaguwa tana fatan ba su ne suka sake dawowa ba. Ba su ɗin ba ne ba, yanzu Janna ce sanye da skirt gown da heel shoes, sai ƙaramar handbag da ƙaramin mayafi da ta naɗe wuyanta da shi. Kusan shigarta kenan wanda kusan kullum sai sun yi rigima da Zahra akan hakan. Yau ɗin fuskar ta san babu alamun walwala, gefen gadon ta samu ta zube tana zare mayafin kanta, cikin masifa take magana. "Ni Hisham zai wa haka? Ni zai wannan akuyancin?" Hindatu da ke kwance bacci ya fara ɗibar ta, ta ɗaga kai tana duban ta. "Ke ko me ya haɗa ki da Hisham ɗin naki yau?"
Iska ta furzar daga bakinta sannan ta zame yar hula da ke kanta, ta saɓule takalminta ta zauna sosai saman gadon tana haɗa hannayenta. Yau ni Hisham zai fito ƙarara ya ce min na yi haƙuri da maganar auren mu, shi matarsa ta gida ta ishe shi. Sosai Hindatun ta tashi ta zauna. Hisham ɗin da kansa da bakinsa, kai ta jinjina cikin tsananin jin zafi. Shi ɗin fa shi yasa ya kasa zuwa ya gaida Dad. Ko mami da na ce mata da na ce ma ya je cewa yi wasu shirye-shirye yake son ya kammala tukunna. Ɗauke kanta Hindatu ta zuwa sashen da Zahara ke zaune. Kin ji fa Zahara? Sai ta tura littafin gefe. Naji, ta faɗa tana sakowa daga saman gadonta. Ta ɗaura ɗan kwali sannan ta fita zuwa toilet. Mintuna kaɗan ta dawo ta same su suna tattaunawa. Ta koma bakin gadonta ta zauna sannan ta dubi Janna. A inda kullum muke faɗa da ke kenan, faɗan gaskiya, ita kuma gaskiya ɗaci gare ta. Haka nan fure take bata yaya, ita kuma rayuwa duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ba za ki taɓa shuka kaya ba ki ce inibi kike son cira ba. Janna, na daɗe yana miki nuni da waye Hisham, illa da kuma dafin da ke tattare da shi. Hisham ya yi amfani da son da kike masa, ya yi fulin naki, ya kuma yi amfani da damarsa a kanki. A yanzu ya gaji da ke ne, shi yasa ya fito miki ta wannan hanyar kai tsaye don ya ajiye ki kuma lalubo wata mai tsautsayin mai karaman tunani. Ki yi haƙuri da hard word da harsh word da nake amfani da su a kanki. Kawai ne duk inda gaskiya irin wannan ta zo gitta ta gabana sai na faɗe ta. Abin da yasa na kira da mai ƙaramin tunani shine babu ta yadda wanda yake son ya aure ki, ki zame masa kuma uwar yaransa, kuma mace ta gari a bar alfahari, ya ɗauke ki cikin motarsa yana yawo da ke, ya ɗauke ki ba cikin gidanku ba, ba gaban iyayenki ba. Ku haɗu a wani waje ya sa ki gaban mota kuna yawo, ya je ya killace yarsa, ya je ya killace matarsa, ya je ya killace mamarsa. Amma ke fa, saboda baki da wani daraja, baki da matsayi da za a bashi da za a baki, shi yasa bai ɗauki hakan a bakin komai ba. Daga sanda wanda ya ce miki yana son auren ki zo miki da magana kan matarsa ƙazama ce, matarsa bata iya soyayya ba, matarsa yar ƙauye ce, ke ce kika iya komai, matarsa ta gaza ta kowane fanni, amma kuma koyaushe yana nan riƙe da ke, yana fasa miki kai ta wani sashen, kuma a dabarance yana ƙoƙarin ku dinga hulɗa ta haɗa jiki, romance da kisses, amma kuma ko sau ɗaya bai taɓa tunanin ki yi aure ba. Ke ko da ya taɓa tunanin hakan ko furta, to ba shakka na yaudara ne. Daga sannan kuma kin samu babbar matsala. A haka da kike yawo da shi Janna, cikin irin wannan shigar da wannan rayuwar, kike tunanin za ya ɗauke ki kai gidansa a matsayin matar aure? Me za ya killace? Me zai burge shi har ya kai ga aikata hakan? Baka yi hakan ba ma tsautsayi a wannan zamanin ya kuka karke da shi, bare a ce kin yi. Ni na ishe ki manuniya da ishara. Kafin ki ce Hisham ya yaudare ki, ya kamata ki fara cewa kin yaudare kanki. Idan magana ta miki zafi Janna, ki yi haƙuri. Sosai ta ga yadda jikinta ya masifar sanyi, sai ta kasa cewa komai, sai dogon nazari da tunani da ta faɗa. Ba ma ita kaɗai ba, har da Hindatu da ke kwance. Wannan kenan. Kaddara ta riga fata. A cikin sati sun yi CA da yawa kamar yadda ta zata tun wancan satin, to satin gaba ma kusan akwai sauran tarin karatuttuka. Hakan ya sanya kowace ta sake haƙura da zuwa gida weekend, sai dai kuma sun shirya zuwa ɗaya daga cikin masaukin baki hotel don su huta a can a cewar su. Sanda suke shirin tafiya, Zahara na zaune tana jin su, bata tanka ba. Ta da yanke idan sun tafi gida za ta wuce, ko kwana guda ne ta rage ta dawo. Sai da suka gama hayaniyar yadda za su gudanar da ranakun ƙarshen makon sannan suka soma raguwa, sannan Hindatu ta iso kusa da Zahara ta zauna. Amini, ko sau ɗaya baki taɓa karar bin ba fa. Kallon ta ko sha'awa wajen ba na yi, me zai kai ni kam? Kuma ina mamaki yadda kuka mai da wajen kamar ba a bakin komai ba zuwan shi. Dariya sosai Hindatu ta yi. Kin ga mu fa mutanenmu ne suka yi wa wajen mummunan fassara, amma a ka'ida waje ne da iyali ma suke iya zuwa su kama ɗaki su yi duka iya kwanakin da suke so, su huta daga hayaniyar gida da ta jama'a. Ni kusan duk ƙarshen wata ba zan manta ba kafin na kai haka. Sannan abubuwa ba su yi wa daɗi yawa ba, muna zuwa mu yi kwana 2 haka ko 3, ba wani abu ne mai muni, sai dai idan mutum dama da mummunan niyyar sa ya je. Don Allah ki zo mu je wannan karan sau ɗaya dai tak. Kai Zahara ta girgiza mata. Na ji bayanin ki, amma I'm sorry, ba zan iya zuwa ba Hindatu, sai kun dawo. Ranta ta bata da alamun bata ji daɗi ba. Shikenan, tunda bai yarda da ni ba, komai kika faɗa ina ƙoƙarin yi da bi. Ba na tsallake shawarar ki saboda ni na aminta da ke. Na gode. Dama suna ta min dariya cewa ni kaɗai na damu da ke. Yau na gazgata hakan. Sai ta sauka daga gefen gadon ta koma na tana haɗa kayan da za su je da su. Gani yadda har ta gama haɗa kayan bata kalle ta ba, ɗaki shiru yasa Duk ta ji babu daɗi. Ba laifi idan tana ɗaukar duka shawarwarin da Zahra take ƙoƙarin ganin ta yi abin da Zahran ke so. Da gaske ta ji haushinta kenan sosai. Har ta isa bakin ƙofa za ta fita, Zahran ta kira sunanta. Haushi kika ji kenan? Ka faɗa ta ɗaga. Saboda me? Ba ke da ni ba? Akan me zan takura kiki abin da baki niyya ba? Kai ta ɗaga tana murmushi. Zan je shi kenan ko? Cikin murna ta dawo. Na gode sosai. Ina mai tabbatar miki zaki ji daɗin tafiyar da zami. Gobe da kanki zaki ce mu je. Murmushi kawai ta ba tare da ta ce mata komai ba. To da misalin ƙarfe 4 na yammacin rana suka ɗunguma su shida cikin motar gidan su Hindatun suka tafi. Ɗaya daga cikin tsadaddu kuma ƙawatattun hotel suka yi masauki, suka kama ɗaki guda babba wanda zai ishe su a wadace. Ita kam tana zaune daga gefe tana kallon su yadda suka sake tamkar suna cikin gida ko cikin makaranta. Ita kam har cikin ranta ba ta jin wani walwala ko karsashi ko kuma wani jin daɗin zuwa wajen. Sai take jin a cikin zuciyarta duka wani iri babu daɗi. Sai take jin kamar ta aikata wani mummunan abu mara kyau. Haka kawai take ji babu daɗi har ƙasar ranta, har sai da Farida ta ankara da hakan. Ki sake mana, haba Zahra, mu kaɗai ne fa ɗakin. Babu wanda yake shigo mana ko kuma ya isa ya shigo. Murmushi kawai ta musu, sai ta bi lafiyar lafiyayyen gadon da ke ɗakin ta kwanciyar ta akai. Dan kafin su fito ta sha karatu sosai, tana son ta huta kafin ta sake ɗora wani. Don ta taho da dukkan littattafanta, har suna tsokanta cewa ba huta za ta je ta yi ba kenan. Tunda ba za ta bar ƙwaƙwalwarta ta huta ba. Suna ta hayaniya da ƙwaƙwalwarsu har zuwa suna ta hayaniya da walwalarsu har zuwa sanda aka yi nokin ƙofar aka kawo musu abincin dare. Kowa ya fara ɗiban nasa duk da cewa akwai sauran lokaci kafin ma a yi sallar magariba. Hindatu ce ta dubi Zahara. Zahara, ga abinci ki sako, kowa na cin nasa. Kai ta kaɗa tana hammu. Kai a'a, sai an idar da sallah. Daga haka ta sake gyara kwanciyarta tun tana jin hirarrakin su sama sama har ta fara daina jiyo su. Babu jimawa kuwa bacci mai nauyi ya ɗebe ta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.